Na samu labarin wani a cikin wannan jiha tamu mai albarka ya faɗi cewa shekara ta 2011 sun faɗi zaɓe ne saboda suna da imani. Wa iyazu billahi. Amma a wannan shekara mai zuwa ya ce babu wanda ya isa ya kada su zaɓe. To da Allah ina da wannan sako zuwa gare shi. Ina so wannan bawa na Allah in ya koma gidan shi yau, ya kwanta a ɗakin shi shi kadai, ya tsaya ya yi tunani, ya an kai ya samu mulki yanzu wanda ke kan shi. Wannan wanda ya bashi wannan mulki, to kamar yadda na taɓa faɗi a gidan talabijin na ƙasa, wannan yaƙi da za a yi 2023 yaƙi ne na Allah, kuma Allah zai yi shi, kuma ga shi nan Allah ya fara yi, domin abin da muka faɗa mishi bara ba su ji ba, yanzu ga shi an kamo hanya na tabbatar shi. Haka nan kuma rashin imanin nan wanda yau mun gano cewa duka ta'asar da aka aska aka tafka a cikin jihar Zamfara, wato su ne suke assasa ta. Kuma haka nan mun bar su da Allah nan da ya yi, amma ku magoya baya ina kira gare ku. Kamar yadda na ce bara, lokacin siyasa bai yi ba. Idan lokacin siyasa ya yi, to za mu fito mu goge siyasa. Domin imani ya sa muka ci zaɓe a 2011. Kuma bi iznillahi, da wannan imani za mu yi maganin marasa imani. Wannan shekara da za ta zo, ina kira gare ku da ku zamo, ina so ku zamo masu biyayya ga doka gwargwadon hali yadda kuke iyawa, musamman idan aka yi la'akari da halin da jihar mu take ciki. Amma ina kira gare ku, idan lokaci ya yi, kada ku ɗauki reni wanda duk ya afka muku inda kuke. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama na mu kare kanmu. Kariyar kai tilas ce, kuma za mu kare kanmu idan lokaci ya zo. Amma ba za mu toni kowa faɗa ba, kuma ina kira gare ku da kada wani ya toni wani faɗa. Muna roƙon Allah ya gwada mana cikar maganganu da muke na bara. Allah ya nuna mana rana da za mu zo a cikin jihar Zamfara ko ma wajen jihar Zamfara mu ce, "My friend, how now? My friend, how now?" Kamar yadda mun ka ce, how now? Yana da kyau duk wanda Allah ya yi baiwa ya gode mashi. Bayan ya gode mashi, sai ya ƙara mashi. Allah, muna godiya gare ka da kai mana baiwa. Kuma yau mun taru a wannan dandali domin mu jaddada wannan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah saurara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na farko, ina son yi amfani da wannan dama in jajanta ma 'yan uwanmu al'ummar jihar Zamfara bisa hali da mun Na Zamfara ta Tsakiya ya koma yaron tsohon gwamna. To, alhamdulillah, ba na saurara. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya bani imani na gane abin da a gaskiya in yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga Kabiru Marafa a cikin jihar Zamfara. Ya bawa Abdulaziz Yari Abubakar gwamnan jihar Zamfara. Ya bawa Kabiru Marafa sanata na Zamfara ta Tsakiya. Jama'a, sanata guda nawa a cikin jiha? Gwamna guda nawa akwai? To, alhamdulillah, wannan dai ya gwada cewa ko lokacin da muna kan mulki shi ne shugaba, ina biye shi. Don haka nan ina godiya ga Allah da ya bani ikon gane cewa shugabanci shi Allah shi ka bada shi, wanda kuma ya ba kuma ya saka ne da Allah. Ina roƙon Allah, Allah ku saurara. Ina roƙon Allah ya nuna mana ranar da ɗana na ciki na, Abdulaziz ba ɗana bane ba. Na muku jawabi bayanin kowa yake. To ina roƙon Allah ya gwada mana da ɗana na ciki na, ko ɗan abokina, ko ɗan masoyina ya samu dama ya yi tanajin alheri irin wannan da mai girma tsohon gwamna ya yi, ya gayyace ni, ni a matsayina na mahaifinsa ko kuma abokin mahaifinsa, in zo in ƙaddamar, in sadar da ku da alheri da ɗana kai kai kai. Wannan abu da aka bada, kamar yadda kun ka sani, sai da aka yi keke da keke na gan shi ga hannu, kuma yana nan, kuma za a bada. Duk wanda ya ɗan asalin jihar Zamfara wanda zai iya yin irin haka nan, musamman wanda baya kan kujerar mulki, ya kira ni ya bani wannan kaya, ko a dajin Rugu ake gabatarwa, zan zo in gabatar muku da shi. A bana mai girma tsohon gwamna ya ƙara bajinta fiye da abin da ya yi shekarar ta gabata. Ina godiya Ta'ala, a matsayin a madadin mai girma jagoran wannan tafiya tamu, Honorable Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Mafara, ina ƙaddamar da kayan tallafi na azumi na wannan shekara, tirela 172. Tirela 172. Wannan sun haɗa da tirelar shinkafa 50, tirelar masara 50, tirelar gero 50, tirelar suga 22, tirelar shinkafa 50, tirelar masara 50, tirelar gero 50, da ku saurara. Tirelar suga 22. Za a raba wannan kaya kamar haka. Ku masu girma magoya bayan wannan tafiya a tamu a ƙarƙashin jagoranta Abdulaziz Yari Abubakar, za ku amfana da tirela 105. Tirela 105 ita ce taku magoya bayanmu a duk faɗin wannan jiha. Akwai tirela 11 wadda an ka keɓance saboda amfanin marayu. Marayu 5,000 za su amfana da wannan kaya. Za a raba su, za a raba su, za a raba su a groups, wato na mutum shidda shidda, har kashi 834. Kowane kashi ɗaya, wato kowane maraya guda shida zai amfana da buhun shinkafa ɗaya, buhun masara ɗaya, buhun gero ɗaya da buhun sukari ɗaya. Idan kuka haɗa wannan, shi ne zai ba da wannan tirela 11. Don haka nan akwai kwamiti na musamman wanda mai girma shugaban 'yan juyin juya hali, Honorable Lawal M. Liman, zai gabatar da. A saurara, na ari ko da yake ƙanina ne, amma in ƙanin ka ya kai girma, to ya kamata ka yi magana da shi a matsayin aboki. Ni na ga wannan mukami kamar ya fi dacewa da shi, amma ban sani ba wani abu a Lawal M. Liman, ko ka yi sa kira ka shugaban rusasshiyar jama'iyyar me suna? Da amincewa shugaba na wannan tafiya, wannan mukami nashi na shugaban juyin juya hali ya tabbata gare shi. A mai girma shugaba, ba a saurara. A mai girma shugaba zai kaddamar da wannan kwamiti na marayu. Maraya 5,000 a cikin faɗin jihar Zamfara zai amfana da waɗannan kaya. Ina son ku riƙe wannan magana. Kuma za a raba su kashi shida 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 har kashi 834. Kowane kashi ɗaya zai amfana da buhun shinkafa, buhun masara, buhun suga da buhun gero. Kashi na uku, kashi na uku, a mai girma shugaba ya yi la'akari da halin da wannan yanki namu yake ciki, kuma musamman wannan jiha tamu ta jihar Zamfara. An kashe mutane ba adadi. Akwai mata suna nan ba su da maza, akwai 'ya'ya suna nan ba su da uwa, ba su da uba, akwai wasu wayanda an kashe uban babu kowa gidan. Wannan su ake kira da suna da turanci IDPs, wato wayanda 'yan Wanda ake ce ma 'yan gudun hijira. To mai girma shugaba ya yi la'akari da wannan, kuma ya ware tirela ɗaɗɗaya har tirela 47 ta shinkafa da gero da masara da sukari domin Saurara, saurara, saurara. Domin tabbatar da adalci kuma da tabbatar muku da cewa wannan al'amari ba bugun lamba ba ne, ba bugun lamba ba ce. An kafa kwamiti na mutum 16, wanda ina kyautata tsammanin ko mai girma shugaba ya riga ya kaddamar da shi ko zai kaddamar da wannan kwamiti. Amma saboda a gwada muku cewa da gaske ake son a yi abin nan, kuma Allah ake nufi da abin nan, ba a sanya wani ya yi ba, sai shugaba ya yi nazari, ya duba, aka samu wata ƙungiya ta wasu 'yan jihar Zamfara waɗanda mutane da yawa ba a cikin Zamfara ba, har a wajen Zamfara da ma duniya sun shaidi cewa waɗannan mutane suna kwatanta gaskiya. Ana kiran wannan ƙungiya Zamfara Circle. Zamfara Circle. Ban san kowa a shugabanta ba, ban san kowa a cikinta ba, mai girma shugaba bai san kowa a cikinta ba. Wannan ina gaya muku magana ne da shi, amma mun dubi tarihin aikinsu a kafafe na duniya gaba ɗaya, mun ga cewa suna aiki domin a samarwa 'yan jihar Zamfara da suka shiga wannan ibtila'i, suna neman musu mafita. To sai shugaba ya ce ya damƙa wannan kaya ga wannan ƙungiya wadda bai san ko su wa a cikinta ba. Ni Kabiru ban san wa a ciki ba, Tafidan Ƙaura bai sani ba, Muktar bai sani ba, wataƙila wasu sun sani ba, mai girma Ɗan Azumi ma bai sani ba. Bai sani ba. Dole a saurara. Wannan ƙungiya, dole ku saurara. Domin ina son a ɗauki wannan. Wannan ƙungiya ita za ta shiga saƙo-saƙo tare da wannan kaya. Abin da aikin wannan kwamiti shi kuma da za a kafa, domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce ku yi taimakekeniya da junanku. To don haka nan shi wannan kwamiti zai sa ido ya duba ya gani ya wannan ƙungiya take gudanar da aikin nan. Idan ya ga wani abu, muna roƙa musu Allah ya ba su ikon isar da amana kamar yadda suka saba. Amma a matsayin su na 'yan adam, in wani abu ma ya so ya shiga, to wannan kwamiti zai gaya musu ga abin da aka sa ku kenan. Ana son ku kai wuri kaza kamar yadda kuka ce. Wannan a taƙaice idan aka haɗa shi ne zai ba ku wannan tirela 172, wanda da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a madadin ku, a madadin shugaban wannan tafiya, na tsaye a gaban ku, a madadin dukkan abokaina da muke nan tsaye, na ƙaddamar da wayannan kayayyaki kamar yadda ake gani. Ga wasu daga cikin wayannan tireloli a jere a nan wurin. Mun ƙaddamar da su, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa daga gare mu, ya karɓa daga gare ku, ya sanya azumin da za mu yi ya zama karɓaɓɓe, kuma ya sanya wannan abu da an ka ba da ya kai ga hannun waɗanda suke buƙatar shi, da fatan kuma Allah ya isar muna ga duk wanda ya yi mana zalunci a cikin wannan jihar tamu. Da wannan ina son, da wannan takaitaccen jawabi na kawo ƙarshen Na ji wani jiya da na wada wannan magana ya ce ai wai wanke kihi ne da ruwanta. To mun yadda idan ruwa ne, ai mutane da yawa sun ɗebi ruwan ko?